Muna noma albasa, bitir, Chinese karas, kabeji, radish, salary, latas, dan yanzu haka ma akwai su a gona. Abin duk da gona take so a mata. Sunana Tijjani Hassan.
Visually embark on an inspiring to Malam Tijjani Hassan's vibrant farm, a testament to hard work and dedication. Nestled in the heart of the countryside, Tijjani's farm showcases a rich tapestry of agricultural diversity, flourishing with an array of fresh produce. Renowned for his expertise in cultivating nutritious crops, Tijjani nurtures a bountiful harvest of carrots, beetroot, cabbage, celery, broccoli, cauliflower, and onions. As we step into his land, the colors and textures of the vegetables paint a vivid pictures of sustainable farming.
Ka kai kamar shekara nawa kana noma?
Na kai kamar shekara 22 zuwa 23.
Na ga wajen ba tankunan ruwa, to ya kuke yi da ban ruwa?
Eh, ban ruwa muna yi na rafi, saboda ga rafi nan muna da injin nan muke tare rafi, in ruwa ya zo sai ɗan tara a wajen. To ta nan muke sa injin mu yi ban ruwa da shi. Kamar inda da kakanninmu da iyayenmu suke yin da jigo, mu kuma da Allah ya kawo zamani na injin aka samu sauƙi, shine muke yi da injin.
Na ga gonan na da girma, kai kaɗai kake yi ko kuma akwai wanda suke taya ka noma ta?
Eh to, mun kai mu huɗu, kuma duk da haka wani abun sai mun kira wasu mun ba su sun mana, sai mun biya wasu kamar noma akasari wani in ya yi yawa sai mun nemo wasu sun taimaka an biya su. Amma mu huɗu ne muke yin aiki.
Wasu ƙalubale kuke fuskanta?
Eh to, babban ƙalubale da muke fuskanta bai wuce kamar guda biyu. Na farko, ruwa baya kai mana. Duk inda aka je watan ɗaya, wannan watan da muka shiga zuwa ƙarshen shi, to ruwan ya ƙare. Watan biyun nan duk a daddafe dafe muke aiki. To kaga wannan ita ce babban matsala, don shi gona in ba ruwa ba gona. Matsala ta farko. Matsala ta biyu, tsadar rayuwa. Man da muke saya yanzu, bara man da nake saya naira 800, bana sai na sha man 5,500, 6,000. Amma da na 800 ya ishe ni. Takin da muke saya da naira 500, 600 mudu, yanzu naira 1,000 ne, 1,200. In buhunsa ne da muna saya naira 16,000, 17,000, yanzu naira 38,000 da bakwai.
Wasu nasarori ka samu a harkar noma?
Eh to, a gaskiya ba abin da zan ce sai dai godiya. Muna gode Allah a kullu halin, muna cikin godiya saboda duk lokacin da muka yi aikin nan muna samun rufin asiri. Eh, muna samun rufin asiri daidai gwargwado. Dan ni yanzu ba zan iya faɗan iya alherin da na samu, Allah ne shi na. Alhamdulillah.
Shin za ka iya faɗa mana kaɗan daga cikin abubuwan da kuke amfani da su idan za ku yi noma?
To na farko muna amfani kamar da fatanya, kuyafa ƙarama irin wannan. Muna yi kuma da magirbi. Muna yi kuma da fatanya wadda tafi wannan faɗi. Shi magirbi aikinsa shi da shi za a sha komakai, a yi kaftu, a fitar da komakai. In an zo ban ruwa da shi za a yi, saboda ya fi wannan girma, ya fi shi faɗi. In kuma noma ne, da wannan ake yi, ko kuma 'yar babbar fatanya wadda tafi wannan. To iya abin da muke amfani. Sai kuma maganin feshi, don muna amfani da maganin feshi saboda akwai ƙwari. Don in ba maganin feshi abin ba zai amfanin ba zai kyau ba. Akwai ƙwarurruka da suke damun amfanin, ba guda ɗaya ba, guda biyu ba, guda uku ba. To irin wannan yanzu kaga kamar wannan albasa, akwai wani abu ana ce ma ɗan fara a jikinta. In kin duba akwai wadda za ki ga ta ɗan ganyenta yana ɗan fari-fari. To wannan wasu ƙananan ƙwari ne a jiki, wanda in ba mutum ya yanzu haka in ba ka je ka ɗago ganyen ka sa idonka sosai ba za ka gan shi ba. Ɗan ƙanana ne, bai kai ƙwayar gero girma ba ma. Kaman ƙuma yake, in ba ka kula ba za ka gan shi ba. To iya mannewa a jikin ganyen, ko ka yi ban ruwa shi yake tsotse.
Wani kira za ka wa 'yan uwanka manoma masu tasowa?
Zaman banza ba shi da amfani.
Shi noma iya da amfani, ba shi da iyaka. Bayan ka yi ka samu lada, ai ka samu kuɗi, kuma Allah zai baka lada saboda ka noma abin da wani ba zai iya noma ba kuma zai ci ya ƙoshi. Saboda wani in an ce kowa ya noma abin da zai ci ne, wani sai dai ya mutu ba zai iya noman ba. To dama Allah yana ikonsa haka ya raba kowa ya bashi nashi aikin. To irin wannan aiki na noma, abin da nake kira ga matasa, abu ne wanda yake cikin rufin asiri. Akwai rufin asiri wanda bai da iyaka a ciki. Shi dai abin da noman yake so, ka daure, abin duk da gona take so a mata. Mutuƙar baka mata abin da take so ba, to kai ma ba za ka samu abin da kake so ba. Don haka matasa, babban abin da zan ce a zamanin yanzu, tunda abin ya zama noman ya zama sana'a babba, to matasa su tsaya tsayin daka, mutum ya tsaya ya nemi abin da zai rufa kansa asiri. Saboda noman akwai alheri mai yawa a cikinsa, alherinsa ba shi da iyaka. Ko ka yi ka samu kuɗi, Allah zai baka lada.
Yanzu idan mutum zai fara noma, koya zai ko kuma kawai zai iya yi ne?
Eh to, ba wani abun da ike na amfani na sana'a a ce za ka shige shi a sama baka iya shi ba ka yi, ba zai yiwu ba. Dole ne ka koya. Yanzu misali, da ba na wannan aikin, ban iya ba, ban san komai a cikinsa ba. Amma da na shiga, ina kiran wasu, ina biyansu suna mun, ina gani, ina kiransu suna mun, ina gani, har ta kai ga na iya da kaina. Abin da ban gane ba kuma in tambaye su, su nuna mun ga yanda ake ko ga yanda ake. Hatta taki wannan shine abin sauƙi, mutum iya ganin ɗiba ne ka zuba. To in baka iya zuba ba, sai ka zuba a inda zaka kashe amfanin. Dole sai ka koya. In baka iya ba, za ka zuba a jikinsa inda jijiyarsa za ta, takin zai zafi wa jijiyar, ko ka ba da ruwa za ka ga amfanin yana mutuwa. To dole sai ka koya, shine magana.
Shin akwai yaran da suke ƙarƙashinka ko kuma babu?
Eh to, a nan ɗin dai mu huɗu ne. Akwai yara wanda muke mu biyu, ɗaya kuma ƙanina ne, wanda duk wa'annan tare da su muke aiki, suna ƙarƙashinmu ne.
Wani kira za ka wa iyaye?
Eh to, iyaye, babban kiran da zan yi shine a nuna wa yara wannan sana'a, saboda ita ce mafita. Don iyaye su ne suke sa yara a turbar da za ta amfane su gaba. Saboda akasarin rayuwa, yaro yau ya shina bai san jiya ba. Kai kuma uba, ka ga jiya, ka ga yau, kana tunanin gobe. To dole kai ne za ka sa yaro a hanyar da ta dace kamar irin wannan. Ko da kana da gona, ko da ta gado ce, ko da a'a aro ne, to ka sa yaro ka koya masa in kai ka iya. In ko baka iya ba, to ka sa shi ya je wajen wani ya koya, ka rinka bin shi da tallafi. Saboda baya yiwuwa aikin dole ko ka sa shi kana tallafa masa. Wannan shine magana.
Ya kake ganin noman za ta bunƙasa a nan da shekara 5 masu zuwa?
Eh to, gaskiya ba abin da za mu ce sai dai godiya. Saboda a kullum halin, a kullum, a duk shekara sai mun ga sabon abu ya shigo na zamani wanda da ba mu san shi ba. Misali, irin wannan feshin da ba mu san su ba. Taki irin wannan da akwai wanda ba mu san shi ba, akwai wanda da muke amfani da su, yanzu ba da su ake amfanin ba. To akwai abubuwa da yawa wanda ike yanzu, hatta iri irin wannan albasar da ba irin ta muke amfani shekara 20 da ya wuce, 18, 15, ba da wannan ake amfani ba. To amma yanzu kaga wannan kamfanin da ake amfani da shi, wancan din yanzu kwata-kwata babu irin sa. Yanzu sai wannan Technism din da kamfaninsa yanzu da shi muke amfani. To haka sauran kayayyakin irin duk wanda da ake yi ba da su ake yanzu ba. Yanzu hatta bitir da ba da wannan muke amfani ba. Akwai kamfani na wannan, ina manta sunan kamfanin, da shi ne muke amfani da shi. To amma kaga daga baya ya ɓace kwata-kwata, ba irin nasa ma, sai sabon iri. To duk yanzu wa'annan abubuwa kaf da muka faɗa wanda muke nomawa, Sabbin iri ne, ba irin na da ba. Shekara 20 da ya wuce, 18, 15, ba da irinsa ake amfani ba. To kaga wannan ci gaba ne yawa, saboda yanzu wannan ɗin iya da saurin girma fiye da da. Yanzu misali ga albasa, akwai inda za ka shiga ka ta kawo ma har gwiwa, wata ma za ka ga ganyenta ya wuce gwiwa. To ta da guntuwa ce, ba ta wuce ƙwauri, kuma ba ta kauri kamar ta yanzu, ba ta kuma saurin yi kamar ta yanzu. To kaga an samu ci gaba fiye da baya.
Wani taimako kuke so gwamnati ta muku?
To taimako dai, shi mutumin da ike ruwa ya faɗa rijiya, to ko me ka miƙa maka kama zai, saboda me? Saboda a cece shi. To shi duk mutumin da yake aikin noma, taimako in dai ba mai ƙarfi ba ne, in dai irinmu ne, to iya buƙatar taimako. Misali ga nan yanzu, rashin ƙarfin ya sa muka haƙura da nan, ba an fara sawa ba a ci gaba aka bar shi. Ga can rashin ƙarfin ya sa aka haƙura, saboda kakka bunƙasa aiki ba ƙarfin da za ka gyara, sai a yi mutuwa kwando. Kai ka kashe kuɗinka bai dawo ba, kuma baka samu abin da kake so ba. To gara ka ɗebi daidai inda ka san za ka iya yi ka yi, amma inda da ƙarfin duk gonan ma ba inda za mu rage. To kaga don haka lallai tallafi, taimakawa duk mutumin da yake noma, in dai ba babban mai kuɗi ba, irinmu irinmu dai, to mutum iya buƙatar taimako, saboda ga taki, ga mai, ga maganin feshi. Wani abin biya za ka yi, amma ba za ka yi da kanka ba. Yanzu nan wajen ban isa in ce zan yi noman gonan nan da kaina ba, dole sai na bayar, amma ta fi ƙarfin in yi ni kaɗai. To kaga dole mutum iya neman tallafi akan wannan sha'ani, taki, maganin feshi ko kuɗi, duk dai abin da aka samu na tallafi, ba wanda mutum zai ce baya buƙata. Ana buƙata, don aikin ana yin sa ne a wahale. Kafin a ce ka fara cin amfani za ka yi wata 3, wata 4 kana wahala. Yanzu wannan albasa na dasa ta tun na yafa ta a komi tun watan 7, ina ga 15 ga watan 7 na yafa ta. Na dasa ta kuma 17 ga watan 8. To in kin duba za a kai kusan wata 4 ko wata 3 da wani ana ta wahala. To lallai kaga dole ne mutum ya gaji, dole ko mutum ya nemi tallafi, tunda sai ka yi wannan watanni kafin ta fara baka wani abu. Gidanka ci za a yi, kai kanka ka fito ci za ka yi, tunda akwai kalmar Bahaushe da kalmar magana da Bahaushe ya faɗa, da ruwan ciki ake jan na rijiya. Ko da kanka za ka yi, sai ka ci ka ƙoshi. To kaga lallai duk mutumin da yake wannan iya neman tallafi a kai.
Mun gode.
Don Allah ya saka, na gode, Allah ya taimaka, Allah ya bar zumunci, na gode.
Thank you for joining us on this journey through Malam Tijjani's farm. Together we can support farmers like Malam Tijjani and strengthen agricultural community. Subscribe to Visualist for more inspiring stories.
Noma yana da matuƙar muhimmanci ga al'umma. Yana samar da abinci da kuma hanyoyin samun kuɗi. Masu noma suna amfani da hanyoyi na gargajiya da na zamani wajen noma. Manoma sun kasu kashi biyu, akwai masu noma kayan lambu da masu noma hatsi. A zamanin yau manoma suna fuskantar ƙalubale daban-daban kamar hauhawar farashin kayan aiki. Saboda haka yana da muhimmanci gwamnati da ƙungiyoyi masu zaman kansu su bada goyon bayan da ya dace, kamar horar da manoma kan sabbin hanyoyin noma da taimakon kuɗi. Hakanan noma yana inganta tattalin arzikin yankin, yana taimakawa wajen rage yunwa da kuma inganta jin daɗin al'umma. Duk da cewar manoma suna fuskantar ƙalubale, suna da fatan cewa da taimakon da za a ba su, za su iya inganta noma da masana'antun abinci a cikin al'umma. Idan kana da wani labari ko wata baiwa da kake so ka faɗa a duniya, ka tuntuɓe mu a lambobinmu da suke rubuce a saman akwatin talabijin.